Babu inda ya fi dacewa Arsenal ta lashe gasar cin kofin Premier sama da filin wasa na Etihad. Wasan da za a fafata Manchester City da Arsenal, to a wannan wasan ne Arsenal ba mamaki za su ɗaga kambu na kasancewa zakaru a gasar cin kofin Premier. Kwanakin baya, idan da zan tuna, kafin a juya half season, Pep Guardiola ya fito ya maganta kan cewar ya san ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta wullar da wasu ƙananan ƙananan maki a gasar cin kofin Premier nan gaba. Bayan an juya an yi bukukuwan Kirsimeti, sai ya kasance ita Arsenal ɗin bata wullar da maki ba. Ta fara yin wata kyakkyawar tafiyar da kafin wannan lokacin magoya baya an yi mata biki ma akan lokacin bari yayi, lokacin karyewar reshe yayi, giwa za ta faɗo daga saman bishiya, mace mai ciki ta zo haihuwa. Babu abin da ba faɗa teburin faɗin ra'ayi akan Arsenal. To amma ƙarara sai ta bayyana cewa wannan makin da Pep Guardiola ya ce Arsenal za ta dinga wullar da su ƙanana ƙananan nan, ashe shine zai wullar da wannan makin, ba ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Arsenal ba. Daga farkon kaka da aka ɗauko One Stars, sannan kuma da aka shiga cikin kakar ta fara yin nisa, wata irin tafiya da Arsenal take, lissafin clean sheet, ba a mata shot ba, babu on target, ta doke ƙungiyar da ba ta dokewa, ta yi nasara a mintunan ƙarshe, ta yi comeback a wasa, tana tafiya mai kyau, nasara kaso cikin 100. Wasu sai idan ka alakanta Arsenal da za ta lashe gasar cin kofin Premier, wasu sai suna ganin kamar ai ba zai taɓa yiwuwa ba, ai ba ma zai taɓa yiwuwa ba. To wannan ina ganin yanzu lokaci yayi da Gunners za su ɗaga hannunsa sama, domin cewa ni zan iya cewa Premier League is over. An zo gabar da gasar cin kofin Premier za ta ƙare. Waɗannan wasanni guda huɗu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta doka, kowanda ya kasance suna fixtures ɗinta, idan muka ɗauko lissafin wannan watan da wasan da ta doka da Everton, wani abun ban mamaki da abun bajinta da aka yi wasan, domin samun nasara irin wannan wasan a mintunan ƙarshe a gasar cin kofin Premier duk manuniya ce ta cewa za ka iya kasancewa zakaran gasar. To waɗannan wasannin da su kasance Arsenal za ta doka na gaba, to wasannin da su yanke mata hukuncin ƙaddararta ne a mabambantan gasussukan da Arsenal take dokawa. Gasar cin kofin Premier, bayan doke Everton a wasan ƙarshe na Carabao su da Manchester City. Sannan idan muka tafi FA, wasan da su fafata da Southampton. Idan mun dawo kofin zakarin nahiyar Turai, su da Leverkusen a cikin satin da mu shiga ranar Talata. Duk waɗannan abubuwan manuniya ce ta irin tafiyar da Arsenal take a mabambantan gasussuka. Manuniya ce ta Arsenal za ta iya karewa da major trophy a wannan kakar, musamman gasar cin kofin Premier, wanda yanzu an fi kaso mafi rinjaye na Arsenal za ta lashe wannan kofin. Domin cewa FA Cup akwai sauran kallo, Carabao Cup final ne su da Manchester City, UEFA Champions League akwai sauran kallo, 1-1 suka yi da Bayer Leverkusen a can German. Idan an zo filin wasa na Emirates, a nan suke da ƙwarin gwiwa. To amma gasar cin kofin Premier zuwa wannan lokacin tazaran maki 9, yayin da Arsenal take da maki 70 wa Manchester City tana da maki 61. Wannan yana nuna ma cewa duk da cewa Manchester City tana da kwantan wasa, wanda idan City din ta samu, ba ma iya City bane, duka ƙungiyoyin da za su doka a wannan makon, wanda Arsenal ita ba ta doka ba, wasansa da suka doka da Wolves shine ciko masan wasan da su doka a lokacin, saboda wasan da su je su fafata ko kuma gasussukan da suke fafata. To wannan yana nuna ma cewa ko da ya rage saura tazaran maki 6, idan Pep Guardiola ya samu nasarar wasansa wanda Arsenal ita ta riga ta doka, to zai kasance abin kallo a filin wasa na Etihad. A nan ne Arsenal ya kamata ta doke Pep Guardiola. A nan ne Arsenal za ta tabbatar da nasararta ta ɗaukar kofi, domin kalaman Pep Guardiola na sama suna magana akan suna da wasa guda ɗaya a hannunsu wanda Arsenal ta doka da Wolves, wa Manchester City su ma za su doka nasu. Sannan kuma akwai wasa da su fafata a filin wasa na Etihad da ƙungiyar ƙwallon kafan ta Arsenal. To yana ganin har yanzu suna da sauran dama daga cikin kalaman nasa na sama idan ka duba. Sai dai ba za su ce komi ya ƙare ba har sai ya kasance ta tabbata sun rasa gasar. To a wannan lokacin kuma sai su wanda suka kasance wanda za su riƙe kambun murna, ma'ana zakarin gasar. Ita ƙungiyar ƙwallon kafan ta Arsenal kenan da kalamansa a bayyane. To a filin wasa na Etihad, a nan Arsenal za ta ci gasar cin kofin Premier. A filin wasa na Etihad, a nan Arsenal ya kamata su doke Pep Guardiola, wanda ya kasance shine mai kalubalantar su wajen lashe wannan kofin. A filin wasa na Etihad, a nan Arsenal ya kamata su tabbatar da duniya, magoya bayan su, cewa bayan shekaru 20 da lokaci yayi da za su kasance zakaru a gasar cin kofin Premier. Wannan wasan da za a fafata a filin wasa na Etihad shine wasan da zai tabbatar da hukunci, shine wasan da zai tabbatar da wane ne zai riƙe kambu, shine wasan da zai tabbatar da kyakkyawar tafiyar Arsenal a wannan kakar a gasar cin kofin Premier. To ina ganin Arsenal a filin wasa na Etihad za ta lashe gasar cin kofin Premier. Arsenal a filin wasa na Etihad za su doke Pep Guardiola.
An saba kusan shekaru 4, idan muka ɗauko lissafi daga shekaru 10 da suka gabata a gasar cin kofin Premier ko 5 ma, sai a wasan ƙarshe ko a wasa na biyun ƙarshe ake iya gane wane ne zai lashe gasar cin kofin Premier. To amma a wannan lokacin, duk da dambaruwar da aka yi, hawa da sama da faɗowa da aka yi, ina ganin lokaci yayi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta lashe gasar cin kofin Premier kafin wasan ƙarshe, bayan sun doke Manchester City har gida.